Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na son sake ranto dala biliyan 6 da miliyan 100 daga ƙungiyoyin ƙasashen waje domin cike giɓin kasafin kuɗi na shekarar 2021. Jimillar kuɗin a naira sun kai tiriliyan 2 da biliyan 343 a kan canjin naira na 379 kan kowace dala. A cikin wata wasiƙa da ya aike wa majalisun tarayyar ƙasar nan a Talatan nan, Buhari ya nemi amincewarsu domin karɓo wani sabon bashi. Mataimakin kakakin majalisar wakilai Idris Wasai shine ya karanta wasiƙar a zauren majalisar, a yayin da shugaban majalisar dattawa Sanata Ahmad Lawan ya karanta ta a tasa majalisar. Kasafin kuɗin na shekarar 2021 ya nuna cewa za a sami giɓin naira tiriliyan 5 daga cikin jimillar tiriliyan 13 da biliyan 600. To akan wannan batu, 'yan majalisar dokokin Najeriya sun yi ƙarin haske akan wata wasiƙa da shugaban ƙasar ya aike wa majalisar dattawa da ta wakilai, wacce a ciki ya nemi amincewarsu domin ya karɓo rancen naira tiriliyan 2 da biliyan 300 domin cike giɓin kasafin kuɗin ƙasar na wannan shekara ta 2021. Tuni dai maganar rance ta fara jan hankalin al'ummar ƙasar nan, har wasu na sukar gwamnatin APC mai mulki wacce a cewar su karɓar rancen na neman wuce kima. Sai dai shugaban masu rinjaye na majalisar dattawan ƙasar nan, Sanata Yahaya Abdullahi, ya bayyana cewa ba wani sabon bashi shugaban ƙasar ya ciyo ba ko zai ciyo ba, ƙudurin majalisar kawai yake nema domin cika sharaɗin karɓar rance wanda aka yi maganar sa tun a lokacin da aka gabatar da kasafin kuɗin wannan shekarar. To nan kuma shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi kiran kawo babban sauyi game da yadda ake baiwa ƙasashen Afirka tallafin kuɗi. Macron na magana ne a yayin wani taro da shugabannin Afirka, wato shugabannin nahiyar Afirka ke halarta a babban birnin Faransa Paris, tare da manyan cibiyoyin hada-hadar kuɗi na duniya. Mahalarta taron na duba hanyoyin kaucewa lahanin da annobar corona ta yi wa tattalin arzikin ƙasashensu. Bankin Raya Ƙasashen Afirka ya yi hasashen cewa miliyoyin mutane za su faɗa matakin ƙarshe na talauci a shekarar nan, a yayin da ƙasashe da dama a nahiyar Afirka ke fama da bashi saboda annobar ta corona. Mr. Macron ya alakanta matsalar tattalin arziki da kuma hare-haren 'yan bindiga masu ikirarin jihadi, sannan ya nemi da a yi wa dokokin da ke tsara harkar kuɗaɗe kwaskwarima. To yanzu kuma sai jihar Kaduna, inda aka shiga rana ta uku a zanga-zangar da ƙungiyar kwadago ta NLC ta shirya a kan korar ma'aikatan gwamnati da gwamnan jihar Nasiru El-Rufa'i ya yi. Ƙungiyar kwadagon da gwamnan daina takun saƙa a kan wannan mataki, kuma ta buƙace shi da ya mayar da ma'aikatan bakin aikinsu, a yayin da shi kuma gwamnan ya kafe ya kuma ce yana kan bakarsa. Kawo yanzu dai an dakatar da dukkanin ayyukan kasuwanci da kusan dukkanin masana'antu a jihar ta Kaduna. To har yanzu dai muna Kaduna, inda ƙungiyar kwadago ta NLC ta bayyana cewa tana neman gwamnan jihar Malam Nasiru El-Rufa'i ruwa a jallo, kana duk wanda ya gan shi ya kama shi zai samu tukuici mai gwaɓi. Sanarwar ƙungiyar na zuwa ne 'yan sa'o'i bayan da shi ma gwamna El-Rufa'i ya bayyana cewa yana neman shugabannin ƙungiyar kwadago ta Najeriya NLC Ayuba Wabba, wato shugaban ƙungiyar kwadago ta NLC din Ayuba Wabba ruwa a jallo da shi da sauran jagororin ƙungiyar. Ana wannan tataɓurza ne a yayin da ƙungiyar ke ci gaba da gudanar da yajin aiki da zanga-zanga a faɗin jihar ta Kaduna, inda gwamnati ta sallami dubban ma'aikata a baya-bayan nan. Mai magana da yawun ƙungiyar kwadagon ta Najeriya, Comrade Nasir Kabir, ya shaida kafar yada labarai ta BBC cewar sun kuma yanke shawarar fara yajin aiki na ƙasa baki ɗaya daga ranar Litinin mai zuwa, saboda yadda aka kai 'yan daba da zimmar tarwatsa zanga-zangar da suka gudanar a ranar Talata. Ya ce lamarin ya sanya ƙungiyar gudanar da wani taron gaggawa, inda suna cikin taron ne suka samu labarin cewa gwamnan jihar ya sauya wa shugaban ƙungiyarsu ta jihar Kaduna wurin aiki zuwa Birnin Gwari, inda ake fama da matsalar tsaro. To akan wannan dambarwa, gwamnonin jam'iyyar APC mai mulki Sun shawarci Gwamna Nasiru El-Rufai na jihar Kaduna da ya koma kan teburin tattaunawa da ƙungiyar ƙwadago ta NLC domin kawo ƙarshen yajin aikin ma'aikata a jihar. Gwamnan Kebbi Abubakar Bagudu, wanda shine shugaban ƙungiyar Progressive Governors Forum, shine ya yi wannan kira, yana mai gargaɗin kar yajin aikin ya gurgunta tattalin arzikin jihar. Ƙungiyar Progressive Governors ɗin na sane kuma ta damu da abubuwan da ke faruwa tsakanin ƙungiyar ƙwadago ta NLC da gwamnatin Kaduna game da rage yawan ma'aikatan ƙananan hukumomi, a cewar Gwamna Bagudu a cikin wata sanarwa da ya fitar a Talatan nan. Ganin irin ƙalubalen da ke gaban jihohinmu, musamman yadda kuɗin shiga ya yi ƙaranci, muna roƙon 'yan Najeriya har da ma ƙungiyar NLC da su tattauna da gwamnatoci a kowane mataki domin kawo ƙarshen matsalar. A ranar Litinin ne ƙungiyar ta shiga yajin aikin gargaɗi na kwanaki 5 game da korar ma'aikata 7,000 da gwamna Malam Nasiru El-Rufai ya yi, wato na jam'iyyar APC ya yi. Majalisar Dattawa ta umarci Ma'aikatar Ilimi da Hukumar Shirya Jarabawar Shiga Manyan Makarantu ta Joint Admissions and Matriculations Board (JAMB) da su sake duba shirinsu na yin amfani da lambar ɗan ƙasa ta National Identity Number ko NIN. 'Yan majalisar sun ba su umarnin ne a Talatan nan domin ƙara wa'adin rijistar jarabawa ko kuma soke shirin haɗa rijistar da kuma lambar ta NIN ga ɗalibai har sai an samar da wani tsari cikakke na samun lambar ta ɗan ƙasa. Haka zalika, ƙudurin ya ƙunshi umarni ga Ma'aikatar Ilimi da Hukumar Samar da NIN ta National Identity Management Commission da su samar da wani tsari mai sauƙi da zai baiwa ɗaliban samun lambar ta NIN a makarantunsu. A 'yan kwanakin nan ne JAMB ta mayar da NIN wajibi ga duk ɗalibin da ke son shiga jami'a a ƙasar nan. Sanata Ifeanyi Uba daga jihar Anambra, wanda ya gabatar da ƙudurin, ya ce matakin na JAMB rashin tausayi ne kuma ya yi wuri. To a nan kuma Najeriya ta dakatar da bayar da sabon fasfo har sai an gama baiwa waɗanda suka nema nan da makonni 2 masu zuwa. A yayin da yake wa 'yan jarida jawabi a Abuja a ranar Talatan nan, shugaban hukumar shige da fice ta Najeriya Muhammadu Babandede ya ce za a fara karɓar buƙatar yin sabon fasfo tun daga ranar 1 ga watan Yuni. Babandede ya ce sun ɗauki matakin ne biyo bayan umarnin da ministan harkokin cikin gida Rauf Aregbesola ya bayar. An dakatar da ayyukan bayar da sabon fasfo a ƙasa baki ɗaya har zuwa ranar 1 ga watan Yunin shekarar 2021, lokacin da za a fara amfani da sabon tsarin fasfo, a cewarsa. An yanke shawarar dakatarwar ce saboda a gama baiwa dukkanin waɗanda suka nema a ba su fasfo ɗin tun daga ranar 17 ga watan Mayu. Ya ce an rufe baki ɗayan hanyoyin biyan kuɗi har zuwa ranar 1 ga watan Yuni, sa'an nan za a tura tawaga ta musamman domin kammala aikin. Saudiya za ta tallafa wa ƙasashen Afirka da hannun jari da bashin da adadinsu ya kai dala biliyan 1 a wannan shekara domin farfaɗo da tattalin arzikinsu daga gibin da annobar corona ta bari, in ji Yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman a ranar Talatan nan. Asusun Saudiya na ci gaba da ƙaddamar da wasu ayyuka nan gaba da bayar da bashi da kuɗinsu ya kai riyal biliyan 3 da kusan miliyan 100 a ƙasashe masu tasowa na Afirka a cikin wannan shekara, a cewar Yarima a wani jawabi da ya yi a wani taro a birnin Paris. Ya ce kuma ƙasarsa ta zuba kusan dala biliyan 4 a fannonin makamashi da haƙar ma'adinai da sadarwa da abinci da sauran ɓangarori a nahiyar ta Afirka, kuma ya ce za ta ci gaba da duba wasu fannoni a wasu ɓangarori na nahiyar. Shugabannin Afirka da sauran masu ruwa da tsaki sun gana a birnin Paris a ranar Talata nan domin lalubo hanyoyin tallafawa tattalin arzikin ƙasashen Afirka waɗanda annobar corona ta shafa da kuma tattauna basussukan da nahiyar Afirka ake bin nahiyar ta Afirka. To dangane da wannan batu na corona, hukumomi a Ghana sun aika jirage marasa matuƙa domin kai akwatunan da ke ɗauke da allurar rigakafin corona a yankunan da ba su da tituna. Ƙasar na yi wa mutane allura 360,000 ta AstraZeneca da aka ɗauko daga Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, inda mutane ke jan ƙafar karɓar allurar.
Ana aika allurar ne a yankuna 43, kuma mutanen da suka karɓi allurar farko ne kawai za a yi wa ta biyun. Kusan mutane 90,000, wato 900,000 ne a Ghana aka yi wa allurar tun da aka fara bayarwa a watan Maris. Shirin gwamnati na yi wa dukkanin mutanen ƙasar da shekarunsu suka haura 18 zuwa ƙarshen shekara ya fuskanci naƙasu bayan da India ta dakatar da fitar da allurar saboda ƙaruwar yaduwar cutar a ƙasarta. To nan kuma shirin namu zai ja birki, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta mata Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'annan ku shafi kanta. Nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora inda masanan tattalin arziki a Najeriya ke ci gaba da bayyana damuwa game da batun daidaita farashin dala da babban bankin Najeriya CBN ya yi bayan cire farashin kowace dala da ke kan naira 381 a hukumance daga bankunan ƙasar. Hakan na nufin cewa farashin da ake sayar da dala a kasuwannin bayan fage za a ci gaba da amfani da shi na naira 480 kowace dala daga yanzu. Babban bankin na Najeriya dai ya bayyana cewa ya tsame hannunsa daga batun ƙayyade farashin dala a hukumance daga bankunan cinikayyar ƙasar domin daidaita al'amura a fannin canjin kuɗaɗe na ƙasar. Sai dai tun bayar da sanarwar da hakan ne masana tattalin arziki a Najeriya ke ta bayyana damuwa game da lamarin da ka iya jawo hauhawar farashin kayayyaki. A nan kuma hukumar sarrafa makamashi ta duniya, wacce ke wakiltar akasarin ƙasashe masu arziki, ta buƙaci da a kawo ƙarshen zuba hannun jari wajen samar da makamashi daga tsirrai. A cewar wakilin kafar yada labarai ta BBC, hukumar ta ce tsare-tsaren gwamnatoci na baya-bayan nan domin rage fitar da hayaƙi ba su wadatar ba wajen hana fitar da hayaƙi mai gurɓata muhalli nan da shekarar 2050. Hukumar ta ƙara cewa abin da ake buƙata, wato ta ƙara da cewa abin da ake buƙata shine sauya tsarin makamashin duniya baki ɗayansa tare da zuba jari mai gwabi a harkar, wanda a cewar hukumar zai taimaka wajen samar da miliyoyin ayyukan yi. Daga ƙetare kuma, mutum fiye da 10,000 ne suka tsere daga gidajensu a yammacin jamhuriyar Nijar a cikin kwanaki 2 da suka wuce sakamakon hare-haren 'yan bindiga, a cewar wani rahoton hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya. Rahoton, wanda hukumar kula da ayyukan agaji ta United Nations Office for the Coordination of Humanitarian Affairs ta fitar a Yamai a ranar Litinin, ya ruwaito bayanan da mazauna Anzoro suka bayar bayan sun tsere da kuma shugabannin yankin. Mutane 11,000, iyalai 1,634 sun nemi mafaka a garin Tillaberi da ke daga ranar 14 zuwa ranar 15 ga watan Mayun shekarar da muke ciki ta 2021, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na AFP ya ruwaito. A cewar hukumar, mutanen na ci gaba da yin gudun hijirar a yayin da kaɗan daga cikinsu ke nufar Yamai, babban birnin ƙasar. Wani jami'in gwamnatin Anzoro, inda 'yan bindigar ke yawan kai hari, ya shaidawa kafar yada labarai ta AFP ɗin cewa tuni fiye da mutane 10,000 suka gudu daga yankin cikin kwanaki 2. China ta zargi Amurka da yin barazana ga zaman lafiya da kwanciyar hankali a mashigin tekun Taiwan bayan da ta gindaya jirgin ruwanta a tsakanin ƙasashen biyu. A Talatan nan jirgin ruwan yaƙin Amurka mai suna USS ya yi abin da sojojin Amurka suke kira da yada zango kamar yadda dokar ƙasa da ƙasa ta ba shi dama. Beijing, wacce ke kallon Taiwan a matsayin wani ɓangare nata, ta ce babu abin da hakan zai haifar face dagula al'amura. Ba dai wannan ne karan farko da sojojin ruwan na Amurka ke irin wannan yada zango a mashigin na Taiwan ba. Daga fagen wasanni kuma, 'yan wasan Patriots of Rwanda sun lallasa takwarorinsu na Najeriya Rivers Hoopers da ci 83-60 a gasar zakarun ƙwallon kwando ta nahiyar Afirka mai taken BAL. Wannan dai shine wasan farko da aka buɗe gasar da shi, wacce ake yi a Kigali, wato wacce ke gudana a Kigali, babban birnin ƙasar ta Rwanda. A ɓangaren 'yan wasan Rwanda, an ga mawaƙin zamani Jermaine Cole yana bugawa Patriot, har ma ya ci ƙwallo mai maki 3. Rwanda na rukuni ɗaya ne da Madagascar da Najeriya da Tunisia. Yanzu dai ita ce ke sahun gaba a saman teburin rukunin nasu na A. Daga fagen ƙwallon ƙafa kuma, Chelsea ta yi nasarar doke Leicester City da ci ɗaya, wato da ci 2-1 a wasan mako na 37 a gasar Premier da suka kara a ranar Talata a filin wasa na Stamford Bridge. Antonio Rudiger shine ya fara ciwa Chelsea ƙwallon, sannan Jorginho ya ci ta biyu a bugun penalty, a yayin da Kelechi Iheanacho ya farkewa Leicester City da ɗaya. Wannan dai shine wasa na uku da suka kara tsakaninsu a bana, inda Leicester ta doke Chelsea da ci 2-0 a cikin watan Janairu, kuma wasa na ƙarshe da Frank Lampard ya ja ragamar ƙungiyar. Leicester City ta kuma doke Chelsea ta lashe FA Cup a karon farko a ranar Asabar a Wembley. Da wannan sakamako Chelsea ta koma ta uku da maki 67, ita kuma Leicester ta yi ƙasa zuwa mataki na huɗu da tazarar maki guda a tsakaninta da ƙungiyar Stamford Bridge. Tuni dai ƙungiyar King Power ta samu gurbin Europa League kai tsaye bayan da ta lashe kofin FA na bana, illa kawai tana kwaɗayin Champions League idan ta ƙare a cikin hudun farko na bana. Da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.